Shahararren jarumin ɗan wasan kwaikwayo na ƙasar Ghana, John Dumelo, ya zama wanda ya lashe zaɓen kujerar majalisar dokokin Ayawaso West Wuogon. Yaura TV ta rahoto cewa Dumelo, wanda ya tsaya takara a jam'iyyar National Democratic Congress (NDC), ya doke abokiyar karawarsa, shugaba mai ci, Ladiya Alhassan
ta jam'iyyar NPP.
An dai bayyana shahararren jarumin ɗan wasan kwaikwayon a matsayin wanda ya lashe zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar ta Ghana da aka gudanar a babban zaɓen ƙasar da ya gudana a ranar Asabar 7 ga watan Disamban 2024. Sannan jarumin ya lashe zaɓen shiyyar da zai wakilta a majalisar dokokin ƙasar da ƙuri'u 40,561, yayin da Ladiya Alhassan ta samu ƙuri'u 27,377. Idan dai za ku iya tuna cewa jarumin ya tsaya neman takarar kujerar majalisar dokokin a shekarar 2020, amma da ƙyar ya sha kaye a hannun Ladiya Alhassan. Dumelo, wanda ya fara wasan kwaikwayo a shekarar 1991 a lokacin yana makaranta, tun daga nan ya fito a fina-finan Gollywood da Nollywood daban-daban, wanda a yanzu kuma ya samu nasarar ɗarewa kan kujerar majalisar dokoki a ƙasar ta Ghana.